Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, da ya bani iko da dama na kawo muku wannan ɗan labarin. Littafin Gangar Jikinsa na Aura, littafi na biyar. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Aminu, amintacce, fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aike, cikamakin annabawa, shugabanmu, imamar mursalina, mai ceton mu ranar tsayuwa, wato Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu albarkacin annabi, Allah ka samu cikin cetonsa. Wannan kenan. Bayan haka zan yi amfani da wannan dama wajen miƙa gaisuwata. Zan miƙa gaisuwata ga manyan mata, Hajiya Halima tare da aminiyarta Anti Halimatu Sadiya, 'yar Nijar. Ba zan manta da ke ba, kuma na yaba da irin ƙoƙarinki. Hajiya Fatima ta fi su, ta fi sauran mata, amma ni dai bata fitawa ba. Na gaishe da Hajiya Fatima ta fi su. Na gode da kulawarki gare ni. Wannan kenan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ga dukkanin ɗaukacin al'umma musulmai a ko'ina suke. Ina miƙa gaisuwa ta ga 'yan uwa da abokan arziki. Na gode, Allah ya bar zumunci. Gangar Jikinsa na Aura, littafi na biyar. Tare da ni naku Bin Hamza, mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Ai sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da ni ba su manta ba, a littafi na huɗu mun tsaya ne inda ake ta faman koke-koke a falo bayan dawo da gawar Haisam. Haka kuma fa a ƙarshen labarin mu kun ji cewa Hanna ta samu ta daddafa ta fito falo. Idan kuma ba ku manta ba, fitowanta ta yi arba da wata baƙuwar fiska. To, wata fiska ne wannan ta gani? Ko ma dai fiskan waye? Ba zan cika ku da surutu ba, ku biyo ni kai tsaye cikin labarin Gangar Jikinsa na Aura don jin yadda za ta kasance. Hanna ta samu ta daddogara ta iso falon, ta yi arba da wata fiska. Ba wata fiska ba ce illa fiskar Haisam. Kasa furta komai ta yi, jikinta sai ɓari yake yi. Ta samu ta ƙariso inda yake yana zaune. Kallonsa take cike da mamaki, sai kuma kuka ya ƙwace mata. Kowa da ke wajen kuka ya ci ƙarfinsa. Kuka suke cikin yanayi na damuwa. Sun yi matuƙar tausaya mata. Ta samu ta daddogara ta iso gabansa tare da ƙura masa idanu. Haisam, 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 dama baka mutu ba ya Haisam. Me yasa za ku min ƙaryan cewa ya mutu? Me yasa za ku mini hakan?
Zan iya cewa dai kukan nan kuka biyu suke yi, kukan daɗi ne da kuma kukan farin ciki ne. To ga su nan dai, ni kaina bin Hamza da ƙyar na iya samun nutsuwa har na ci gaba da ɗauko muku wannan labari, na samu na karanto muku shi, saboda nema kuka ya ci ƙarfi na. Don haka nema na ɗan tsagaita, na samu na sai ta kaina, sai na ci gaba. Ramlat ce kaɗai ta yi ƙarfin hali ta zo ta riƙe ta, ta zaunar da ita tare da cewa, har nake haƙuri. Ba mu san yadda abin ya kasance ba, mu ma ganinsa muka yi. Ya Habib ne shi ma idansa na hawaye, ya ba su labarin duk yadda abin ya kasance. Kowa cika da murna da farin ciki. Bayan an gama koke-koke da sauraron labari daga bakin ya Habib da yadda abin ya kasance, har ya bugo waya sanar musu cewar Haisam ya mutu. Sai bai mutu ba. Bayan gama ba su labari, kowa cika da farin ciki da murna, da ɗaɗɗaya da ɗaɗɗaya suka sulale suka bar su a falon, yayin da nema na samu na gefe don ganin me zai faru. To, ga su nan dai a falo, an bar Hanna da Haisam. Bari mu ga me za su yi, ya hirar nasu za ta kasance tsakanin masoyan ƙwarai. Nan dai suka yi wa junansu muzu, Haisam yana kallonta tana kallonsa, sai kuma murmushi. To, ana murmushi hawaye yana kuma fitowa na bin kuncinsu. To, wannan hawaye dai ban san na meye ba, na bakin ciki ne ko na farin ciki? To, wannan dai ya rage nasu. In taƙaice muku dai wannan hiran masoyan da hawa kai yake. Nan dai nan suka kwana suna zuba hira har gari ya waye, haka suke. Da ƙyar suka iya rabuwa, shi ma da taimakon ya Habib aka kai shi ya sallah ya komai, ya wuce ɗakinsa. Nan ma dai suna tare, hira suke ba kaɗan ba. Ramlat ta iso take faɗa musu, to don haka tunda sun ga juna sun kuma huta, Hanna sai ki shirya za mu mai da ke, kan ya so zai zo ya same ki daga baya, a yi maganan da za a yi. Nan dai suka gama sai da maganar komai da komai tsakaninsu kan cewar za a yi maganan aure. Ba a gama komai ba sai da aka tsaye da maganar aure tsakaninsu, zai je ya same ta domin yin aure. Sannan hankalinsa ya kwanta, sai da suka masa alkawarin aure. A ranar za a yi duk wani abin da za a shirya ta koma, sannan 'yan uwa su je a yi batun aure. Bayan gama shirye-shiryenta kafin ta tafi, Haisam na nan tare da ita, ya ƙi ƙyale ta. Suka sake keɓewa a falon ɗakinsa a babban falo. Za ta tafi, sai Allah ya sauke maka Haisam, Allah ya baka lafiya. Haisam ya gyaɗa kai ya ce, na gode, amma ina so ki min alkawari a rana za ki dinga tunani na har sau 5. A duk lokacin da kika zo yin sallah za ki yi tunani na, sannan ki mini addu'a. Duk lokacin da kika tuna da ni, ki mini addu'a. Hanna ta dariya ta ce, ina tunanin ka fiye da sau 50 a rana, ba ma 5 ba. Haka kuma ko ina ina ganin ka, ko ba na ganin ka Haisam? Ni ina ganin ka in kai baka gani na. Haisam ya gyara zama ya juyo yana kallon Hanna. Ta sa gilanta ta rufe idonta alamar jin kunya. Haisam ya yi ajiyar zuciya ya ce, na ji daɗin da kike tunani na har sau 50 a rana.
Yanzu ki faɗa mini kalma ɗaya da zan dinga tunawa da ke a duk lokacin da tunanin ki ya mini yawa. Ki faɗa min kalmar da zai kwantar min da hankali. Hanna ta yi shiru, can ta ɗago tana murmushi ta kalli Haisam, suka haɗa ido. Ta ga ya ƙura mata idanu sai kawai yana kallonta. Ta sake jin kunyarsa ya lulluɓe ta. Ta lulluɓe fuskarta da gyalenta, ta rufe ido, ta miƙe tsaye a hankali, ta bar inda yake, ta nufi ƙofan fita. Sai da ta je daidai ƙofa tana tafiya a hankali, Haisam ya ce, "Haba, tafiya zaki ko sallama ba mu gama ba? Kuma ai ba za ki tafi ba ki bani amsar abin da na roƙa a wajen ki ba." Hanna ta juyo a hankali ta kalle shi kallo irin wanda yake jin sa har cikin tsakiyar kansa. Abin da nake so ka sa a ranka shine, ko da gangar jikina ba ta tare da kai, zuciyata tana tare da kai. Haisam ya sake ɗagowa ya dubi Hanna, ya ɗaga mata giran sama. Ta yi fari da ido, ita kuma ta ce, "Kada ka manta, soyayya gaskiya ce, na tafi, na barka lafiya, ina maka fatan ƙara samun sauƙi." Haisam kasa magana ya yi kawai, sai dai binta da kallo da ya yi. Binta ya yi da kallo har ta ɗaga labulen ƙofan ta fice. Ya riƙe baki ya yi shiru, jinsa yake yi tamkar ba a duniya yake ba. Kamar a aljanna aka jefa shi yau, ga shi ga Hanna a matsayin masoya biyu masu shirin yin aure, har ma waɗannan daɗaɗan kalamai nata suna fitowa daga bakinta zuwa kunnuwansa. I can't believe this. Hanna, Hanna, anya Hanna ce kuwa? Haisam abin da yake faɗa kenan. Ramlat ta shigo falon. Ya kalle ta fuskansa cike da fara'a da farin ciki a zuciyarsa yau kan ba kaɗan ba. Ta ce, "Yallaɓai, kun gama sallama da Hanna ko? Domin ga Shehu direba ya fito tun ɗazu, an gama shiri, dama ko ake jira. Zai maida ta." Haisam ya ce, "Mun yi sallama da Hanna. Ramlat, sai dai wani abu ɗaya. Don Allah ki bata kuɗi sosai yadda zai ishe ta, ta yi hidimominta." Anti Ramlat ta ɗan harare shi, duka suka sa dariya, ta ce, Kai ma antin za ka ce mini? Ai na bata kuɗi sosai ranka ya daɗe. Duk abin da ya kamata na bata na bata fiye da tunaninka. Kada ka manta fa, in so ya yi so ya kai makura, to ra'ayi yana zuwa ɗaya." Haisam ya ce, "Haka kika ce ko?" Sai murmushi ta ce, "I feel what you feel, saboda ina son ka." Haisam ya yi murmushi ce, "Ramla, Ramla, Ramlat." Ta yi dariya sannan ta ce, "Na bar ka lafiya ranka ya daɗe." Hanna har bakin mota suka raka ta, sai da ta fita daga gate sannan ta daina ɗaga musu hannu. Haisam ne ta windon ɗakinsa yake kallon Hanna har suka yi tafiya, yayin da wani ƙololin baƙin ciki na rabuwa da ita ya sake taruwa masa. To, wata sabuwa. To, kar kuma dai ciwo ya dawo bayan tafiyanta. Bayan tafiyar Hanna dai kimanin wata kenan ta ji shiru, babu Haisam, babu labarinsa, kuma babu Ramlat. Gashi ba waya a garinsu balle ta buga musu waya ta ji lafiyarsu. Tun tana ɓoye damuwarta akan haka har ta ji abin ya fara fita. Hajjar matan kawunta ta fara fuskantar halin da take ciki a yau da yamma bayan Hanna ta idar da sallar la'asar ne ta shiga ta tsalo wanka, ta zo ta zauna gaban madubin ɗakinta, ta sa wani ɗinkinta material da ake yayi. Material ɗin baƙi ne, an yi masa kwalli da jar fulawa. Matsatsen ɗinki ne sosai aka yi a rigar, zanin ma an yi masa kwalliya da irin na rigan. Haba. Hanna ta tufke gashinta da jan maɗauri wato ribon, ta ɗaura ɗan kwalinta, ya yi matuƙar kyau, ta sha hoda a fuskar nan nata da zagira. Sannan ta sako sarƙanta da ɗan kunnenta na zobe da gwal wadda Ramlat ta bata. Haka kawai yau da yamma ta ji tana tunanin Haisam. Tunaninsa ya mata yawa, shine kawai ta tashi ta zabga wannan uban kwalliyan. Ta je ta zauna gaban madubi, ta dubi kanta, ta juya ta dubi gefe, ta sake juyawa ta kalli gefe, ta kalli bayanta, ta ga ta yi kyau sosai kamar ba ita ba. Ina ma ya Haisam na kusa ya ga wannan kwalliya da ta yi.
Take ta fito tsakar gida wajen girki don ta taya Hajar matan kawunta abincin dare, don ta ga hayaƙi na tashi, ta san an hura wuta na abincin dare. Tana fitowa Hajar ta zabura ta miƙe ta ce, "La la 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 la, kai Hanne, amin Hanna, me zan gani? Wannan irin kwalliyar da kika caɓa yau kamar mai shirin zuwa barin ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Ka amma fa gaskiya wannan atamfa mai kyau ce, ban taɓa ganin irin ta ba." Ta sa hannu ta taɓe baki tare da riƙe ta ce, "A lallai fa, kai ai su laushi gare su, wannan ba atamfa ba ce." Na ta dariya ta ce, "Ba atamfa ba ce, material sunansa. Kin san a wajen 'yan birni kana ganin abu iri-iri." Hajar ta ce, "Lallai kuwa wannan matar ta caɓa ki da kayan alatu iri-iri." Hanna ta nufi wajen garin tuwo ta ɗauki rariya za ta yi tankaɗe. Hajar ta ce, "Ke haba haba, wallahi ba za ki ɓata jikinki da wannan kwalliya naki haka ba. Barni kawai na ƙarisa tuwo na, tunda har na gama miya na ɗora ruwan tuwon ma, talgen ma kuma kin ga yayi zafi, zan gama na tuƙa. Ga kujera can, je ki gefe ki zauna mu riƙa hira kawai. Da rana ma ke kaɗai kika dafa abinci, ya za a yanzu ma na bar ki ki aiki? Sai ke ne fa ke zaman ki kawai, bana son ki wani aiki saboda wannan kwalliya ba zan so ya ɓaci ba. Ni kuma bana jin daɗin zama hakan saboda tun ina ‘yar ƙarama na saba da aiki, barni kawai. Ba komai, ki bani in miki tankaɗen." Hajar ta ƙi fur, suna ta jayayya. Daga ƙarshe Hanna ta haƙura ta koma gefe ta zauna tana kallon ta tana aiki. Ta ɗago ta dubi Hanna ta ce, "Kai, kwanan nan sai na ga kamar kina yawan tunani da damuwa. Ko dai wani abu ne yake damun ki, Hanna?" Hanna ta murmushi ta ce, "Babu abin da yake damuna." Hajar ta ce, "A'a Hanna, ki faɗi gaskiya dai. Ba zai yiwu ba ki ce min ba abin da yake damun ki. Ko sai na fito miki baro-baro na ce miki dole na san kina tunanin Haisam, musamman ma da kika baro shi yanzu ba shi da lafiya." Su duka suka ƙyalƙyale da dariya. Hanna ta ce, "Don Allah ya aka kika gane halin da nake ciki? Da gaske abin ya fara damuna ne gaskiya ba kaɗan ba. Fata na dai a ce lafiyarsa ƙalau, ba jikin ba ne ya dawo." Hajar ta ce, "Insha Allahu lafiyarsa ƙalau. Ita lafiya ita take ɓuya ai, amma ba rashin ta ba. Lallai Haisam ya samu shiga fiye da kowa, har ya fi marigayi samun waje a wurinki." Hanna ta yi dariya ta ce, "Ni dai ba za ki ji a bakina ba." Hajar ta ce, "Ji kuwa na nawa, gashi jiya ya kawunki Ahmad yake mini. Ya ce min aƙalla masu son ki a garin nan sun doshi mutum 5 wadda suka ce suna so su aure ki, sun yi masa zancen don Allah ya ba su izini su zo gare ki, auren ki za su yi, wai in sun zo wajen ki ba kya fitowa." Hanna ta buɗe baki don cike da mamaki ta ce, "Don Allah da gaske kike yi?" Hajar ta ce, "Ƙwarai wallahi da gaske nake." Hanna ta gyara zama ta dafa ƙirji ta ce, "Tan Allah na shiga uku, to me kawuna ya ce musu?" Hajar ta ce, "To cewa ya shi yanzu har cikin dangi ma an fara masa magana ana damunsa akan ya kamata ke aure tun daga masu son ki nan da dama, ki zaɓi ɗaya kawai a yi maganan aure, baya son zaman kin nan haka. Shi kuma ya ce musu baya son ki sake aure a ƙauyen nan domin ya fi so ki aure Haisam ɗinki. To amma gashi har yau kusan wata 2 da dawowanki Haisam bai zo ba, bai aiko ba. To shi dai ya ce ya bashi wasu lokuta da nema bai faɗa min ba, in har bai zo ba kuma bai aike ba to zai shawarce ki da ki zaɓi wani daga cikin masu son ki samarin nan kawai ke auren ki, domin ba za a zauna a ɓata lokaci ba." Wannan kenan. Hanna ta yi ajiyar zuciya ta yi shiru tana tunanin cewa ita fa saboda tsananin bugun da zuciyarta take yi ta san fa akwai matsala. Ta ce a ranta in har Haisam ya ƙara wata bai zo ba to ta san lallai akwai matsala. Ko ya haƙura da santa ne? Oho, kai Haisam ba zai haƙura da sona ba. Yaya zan yi in har yanzu kawu ya zo ya sa ni a gaba ya ce in fidda wani na aure wadda zan aura fa? Sallamar kawu Ahmad sai ta katse Hanna daga tunanin da take, ya shigo da saurin sai ya suri taburma sannan ya juyo kalli Hanna ya ce, "Ki ɗauko gyalen ki ki kawo wa baƙi ruwa a sabon kwanon sha da kofi masu kyau."
Hanna ta amsa da to kawu. Ta juya suka haɗa ido da Hajar ta ce, to ko Haisam ne ya zo? Ɗan halak ya ƙi ambato. Ya iso garin nan gabanin mangariba haka? Hanna ta ce, ban ji a jikina ba, Haisam ba zai zo yanzu ba. Ni har gabana faɗuwa yake, Allah dai ya sa ba masu neman auren nawa ba ne aka sami wani ɗan tofa. Na yi shiru. Kawu ya canza ra'ayinsa. Hajar ta ce, kai, ba za a yi haka ba, tashi ki kai ruwan ki ga kowaye. Da ƙyar Hanna ta miƙe saboda sanyin da jikinta ya yi ƙallau. Gangar jikinsa na aura kenan kuke sauraro tare da ni naku Bin Hamza. Ta shiga ɗaki ta yafo wani yalolon gilanta, ta ɗauko kwanon sha da kofuna biyu, ta zo ta wanke su tas ta cika da ruwan randa mai sanyi, ta nufi zaure, kanta a sunkuya a ƙasa, ta yi sallama ta ajiye kwanon sha a gaban baƙin, sannan ta gaishe su ba tare da ta ɗago kai ta dubi fuskokinsu ba. Wata murya ce ta amsa mata gaisuwar kamar a mafarki. Muryar ta daki zuciyanta da kunnuwanta da ƙirjinta. Muryan da take muradinta, muryan da take mararinta, muryan da take bukatan ji, muryan da ta daɗe tana mafarkinta. Ta ɗago kai da sauri ta dubi mutumin, ta ga Haisam ɗinta ne a gefensa kawunta Ahmad. Ta yi wani irin murmushi ta sunkuyar da kai ta ce, sannu da zuwa yayana. Barka da zuwa yayana, ya hanya? Ta yunƙura za ta tashi ta shiga cikin gida. Kawo Ahmad ya ce, Hanna, ki kawo ruwa a buta guda biyu don magariba ta kusa. Hanna ta amsa da to kawu, ta shiga gida. Aikuwa da murna ta ƙarisa wajen Hajar. Hajar tana ganin yadda ta Hanna ta riƙe murna ta ce, ko dai addu'ar ta wace ta ce Haisam ne ya zo? Hanna ta riƙe mata hannu ta ce, ƙwarai Hajar, wallahi shi ɗin ne kuwa. Ko mafarki nake yi ne kan? Hajar ta ce, Hanna, ba mafarki kike ba, gaskiya ne. Allah sarki, ɗan halak ya cika alƙawari ya zo, daman kawunki ya fi son ki da shi, daman ina jin a jikina. Hanna ta ce, kai, gaskiya babu alamar jinya a tare da shi. Gashi yadda ya kyau, ya yi fari, ya murmure daga ramar da ya yi ƙiba kamar ba shi ba. Ba za ki ce ma ya taɓa yin wani ciwo ba, har fa an masa kukan mutuwa. Hajar ta ce, don Allah Hanna, ai yau duk kunyarki sai kin leƙa kin gaisa da mijina. Su duka suka sa dariya. Hajar ta ce, Hanna, ko kunyan nan ba za ki ji kunya na ba har kike min wani sai na leƙa na gaisa da mijinki? Wannan karan lallai ana yi da Haisam. Ai kuwa zan zo mu gaisa. Hanna ta wuce ta ɗebo ruwa a butoci ta wanke su tas, ta ciko su da ruwa a famfo ta kawo musu zaure. Dab da za ta shiga zauren ta ji Haisam na cewa, zan yi tafiya, zan ɗauki kimanin wata 2 a Turai, amma ina neman izini zan turo magabata na su zo neman auren Hanna. Ina fatan dai Hanna ta gabatar da ni a wajen ku. Kawu Ahmad ya gyaɗa kai ya ce, ƙwarai kuwa, tun sanda na je Najeriya zan ɗauko ta, a wancan ranar ta fara bani labarinka. Kai ka ɗauki ɗawainiyar karatunta har ta gama sakandare, sannan ta dawo daga Kano. Tafiyar nan ta kwanan nan ta faɗa min kaf yadda kuka yi, haka Allah ya yi, to Allah ya saka da alheri. Haka kuma Allah ya ƙaddaro muku, shine yake yin yadda ya so da bawansa, babu komai. Ka aiko magabatanka sai a yi wani abin da ya kamata, don ba na buƙatar wani bincike a kanka. Kun san juna tuntuni. Hanna ta yi sallama ta shigo zaure ta ajiye bututun gefe, kanta a sunkuya a ƙasa ta koma gida. Bayan sun yi alwala sun yi sallah a ƙofar gidan da ke da masallaci, sun yi sallah tare jam'i. Hanna ma a nan cikin gida ta yi sallah. Bayan ta idar ne ta sake rangaɗa kwalliyan fuskarta, ta gyara ɗaurin ɗan kwalinta, ta samu waje ta zauna tana jiran a kirawo ta ta je ta gana da abin ƙaunarta. Amma abun ɗaya da ya tsaya mata a rai take nanatawa, Haisam ya ce zai tafi Turai kuma zai kai wata 2 zai da ita ko anya za ta iya daurewa?
Har wata 2 kafin ta sake ganinsa. Son Haisam yana ta daɗa yaɗuwa a ko'ina a jikinta, kullum yana liƙewa a dukkanin jikinta. Zuciyarta kam ta tabbata babu wani wurin da ya saura. Ba ta iya yin wani abu ba tare da ta yi tunaninsa ba. Kawu Ahmad ne ya shigo ya ce, Hanna, za ki iya zuwa ku gaisa? Shi kaɗai ne a zaure. Ki kunna fitilar ƙwai don zauren da duhu. Ya ce a yau za su koma Kano, ba zai kwana ba, ni kuma zan je wajen Baba Shu'aibu in sanar masa da zancen aurenku. Hanna ta amsa da to kawu. Ya fita. Ta miƙe ta shiga ɗaki ta ɗauko fitila ta nufi zaure, tana takawa ɗaya ɗaya tana rangwaɗa. Ta yi sallama ta ajiye fitila gefe. Haisam ya ɗago da sauri yana kallonta har ta shige lungu can gefe ta takure ta tsugunna cikin ladabi ta gaishe shi. Ya yi murmushi ya amsa mata ya ce, Hanna, kamar zan gudu da ke? In tafi da ke domin kin yi nesa da ni haka kin takura kanki. Ga nan taburma kusa da ni, ba za ki zo ki zauna ba? Ko da yake Hanna kin manta da Uncle Haisam tun wata shekara ko? Hanna ta ji dariya ta kuɓuce mata, Haisam ma ya yi dariya. Hanna ta zo gefensa ta zauna, ta ɗago kai ta dube shi, suka haɗa ido. Yayin da wata irin kifiyar so ta taso ta ciku a zuciyoyin kowanne daga cikinsu. Hanna ta lanƙwasar da kai, kana ta lanƙwasar da murya gami da saisaitawa ta kwantar da murya ta ce, yaya jikinka? Ya ƙura mata ido ya ce, tun ranar da na haɗa ido da ke, daga wannan lokaci na nemi ciwon na rasa. Daga wannan lokaci lafiyata ta dawo, kuma tun ranar da na ce miki goodbye na tafi na fara ciwo. Tun daga lokacin da muka yi sallama da ke na tafi, to daga wannan lokaci na kwanta ciwo. Hanna ta yi murmushi ta sunkuyar da kai ƙasa ta ce, ina fata har abada zan dawwama a wannan matsayi da ka bani. Mamaki ya kama Haisam a ransa ya ce, Hanna ce take faɗa mini haka ko mafarki nake? A zatona sai na sha baƙar wahala da Hanna kafin ta fara sona, sai kuma na yi da gaske kafin ta waye da irin waɗannan kalmomin soyayya na 'yan birni. Ashe ni Hanna a waye take ban sani ba nake wannan tunani. Ga iya kwalliya cas kamar 'yar birni, ga wani kallo da take min wadda ko 'yan birnin ma mai digiri ba ta iya ba. Hanna ta katse masa tunani da cewa, na ga an doshi wata 2 ban ganka ba, sai na yi tunanin ko ba lafiya ba. Na shiga fargaba ko ciwon ne ya dawo maka. Haisam ya ce, ciwo ya tafi kenan insha Allahu, tunda an kamin maganinsa. Hajiya dai ita ta hana ni zuwa, wai na rame kada in tafi sai na yi ƙiba. Za ki fi murnan gani na wai. Hanna ta yi dariya ta ce haka suka shafe fiye da awa guda suna hira. Suna musayar kalmomin so da ƙauna, kowa na faɗan kalmar da za ta daɗaɗa wa ɗan uwansa. Yau jinsu suke yi kamar a aljanna suke. Ɗan zaman da suka yi daga ƙarshe Haisam ya shaida mata cewar zai tafi New York jibi, shi da Ramlat za su ɗebo kayan lefenta. Kuma Ramlat ta ce a ce mata ita ma honeymoon ɗinta a wannan fitar za a yi, don tun da suka yi aure ko Abuja ba su taɓa zuwa tare ba kafin amarya ta zo ita ma ta je nata. Hanna ta yi murmushi ta ce, to Allah ya kiyaye hanya ya dawo da ku lafiya. Haisam ya ce, abin da za ki ce kenan? Ta ce, to me zan ce wanda ya fi wannan? Haisam ya ce, ki ce a sha honeymoon a haɗo miki lefe mai kyau. Kuma in ce wa Ramlat in Allah ya yarda ke ma za ki zo ki fita da angonki honeymoon lafiya. Hanna ta yi dariya ta rufe ido ta ce, a'a ya Haisam, ka rufa min asiri kar ka faɗa mata haka. Na isa in faɗa wa antina haka? Haisam ya ce, to me Ramlat ƙanwa da ƙawa ta ɗauke ki a halin yanzu tana kula da ke, tana son ki. Ba ta da wata hira da ta wuce Ta mini hiranki, shi yasa nake jin daɗin hira da ita a yanzu. Hanna ta yi shiru ta tuno yadda Bello Mado yake mata. Hakika Ramlat ta yi dabara. A sannu za ta samu soyayya wajen mijinta kamar yadda Bello Mado ya fara samun shiga a wajenta saboda kawai yana mata hiran Haisam. Haisam ya miƙo mata wata ƙatuwar ambulance. Ta sa hannu biyu ta karɓa. Ya ce, in ji Ramlat, ki raba wa 'yan ƙungiyar ku tunda ke ce shugabar ƙungiyar ashe? Hanna ta yi dariya ta ce, dama ka sani ne, wa gaya maka? Ya ce, Ramlat ta bani labarin yadda aka yi kaf har ta taho da ke. Ya miƙo mata wata ƙatuwar leda kuma sannan ya ce, naki ne in ji Ramlat, wannan a baki. Ya sake ɗauko mata wata ƙatuwar kwali, waya ce mai tsada, wannan wayar kuma ta tafi da gidanka ce. Za ki ga komai direction ɗinta a jiki da caja da komai. An kawo wuta sai ke caji. Hanna ta yi kasake tana kallonsa tana tunanin ya za a yi ya ba ta waya a ƙauye bayan babu sabis a garin. Haisam ya gane abin da ya ɗaure wa Hanna kai sai ya ce, wannan wayar turaya ce, tana yi a wajen da babu sabis, don haka duk sanda na bugo miki in dai da caji zan same ki. Kawai ki kai ta kunne, ina fatan kin san yadda za ki. Hanna ta ce, na sani yaya. Satin da na je a Kano wurin Amratu ta nuna mini duk yadda za a yi. Kuɗi ne a shaƙe a cikin wata 'yar jaka ya miƙa mata ya ce, wannan dalan Amurka ce, wannan kuma saboda ba ni da kuɗin Nijar shi yasa, amma da Allah za a iya canza ta a ko'ina. Ki dinga kashewa, ki ba wa kawunki duk yadda kika ga dama a ciki. Kada ki sake ki sayi koda cokalin cin abinci ne da sunan na aurenki. Shi ma haka bana buƙata. Sabon gida na gina muku, ɓangare biyu, naki da na Ramlat, kowa da ɓangarensa. A sati ma wani ba zai ga wani ba in ba ku so ba. Idan ko kika bari suka yi miki wani abu, to asaranta za a yi. Turawa ne suke gina gidan, haka za su zuba komai a ciki kalan da ta dace. Ba na son abin da za a yi asaransa, kin ji na faɗa miki. Farin ciki ne ya kama ta haɗe da mamaki ya rufe zuciyar Hanna. Ta tsaya tana kallon Haisam, can ta yi ajiyar zuciya ta ce, yaya na ga gidan naku? Shi ma yana da tsananin kyau, me zai hana mu zauna a nan? Gashi shi ma sabo ne, yana da girma. Me yasa za ka gina wani? Ya murmushi ya ce, haka Ramlat ma ta ce mini. Ita ma na haɗa ku, kada in ware wani, kowace ta ɓangarenta. Ni dai tsarina da ra'ayina ina ga gara kowace a bata ɓangarenta. Kuma kin san ko harshe da haƙori ma suna saɓawa, bare kuma ɗan mutum. Kin gani dole a samu matsala, ni kuma ba ni da haƙuri muddin na ga za a taɓa min ‘'yar ƙanwata Hanna. Ina tsoratarwa da cewa zan iya kashe duk wani mai shirin jefa ki cikin wani tashin hankali a rayuwata. Suka ƙyalƙyale da dariya gaba ɗayansu. Haisam ya miƙe tsaye yana shirin tafiya. Hanna ta durƙusa bisa gwiwanta ta ce, yaya na gode, madalla, na gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe. Ta fara zub da hawaye daga idanuwanta kuma ya ce.